حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Attanin, 8 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake ya daidai da 23 ga watan 10, shekara ta 2023 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Lamiyatul Af'al a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karanta, Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu, kuma Allah shi karɓa muna, Allah shi karɓa. Karatun da ya gabata muna cikin bayanin dai har wa yau kashe-kashen wato fa'ala mudari'i ne na muke bayani, saboda shi ne adda kashe-kashe masu yawa. To mun kai ainal mudari'i, karatu na bakwai kenan ko? Wannan shine karatu na bakwai. Ainal mudari'i min fa'alta haisu khala min jalibil fathi kal mabniyi min atala faksir aw idmum idza ta'ayyunu ba'dihima li faqdi shuhrati naw da'in qad i'tuzila. Wannan shine cikon karatun fa'ala duka. To idan aka fahimci waɗannan shedarun, to ba wani fi'ili na gidan fa'ala wanda za ka gani face kana iya mudari'i ne. Da an fahimci wannan shine mallai ce ainal mudari'i min fa'alta haisu khala min jalibil fathi kal mabniyi min atala faksir aw yudmum idza ta'ayyunu ba'dihima li faqdi shuhrati nawda'in qad i'tuzila. Faksir aw yudmum, ka samu kai kasara kai yaf'ilu, ka samu kai yaf'ilu ko kuma kai yaf'ulu. Faksir aw yudmum ainal mudari'i, ka yi kasara ga ainal mudari'i, ka yi dhamma ga ainal mudari'i. Kaga kenan kana da mi zaɓi. Ainal mudari amma min fa'alta, daga fa'ala, fi'ilin fa'ala. To ga ƙuyudu nan waɗanda za a yi inda kake da wannan dama ta cewa yaf'ilu ko yaf'ulu. Faksir aw dhumum ainal mudari'i min fa'alta. To wani wuri haisu khala min jalibil fathi, lokacin da yayyo hinta daga abin da ke kira zuwa ga aifata, ke jawo fata. Mi ke sa'awa fa'ala yaf'alu? Kamar sa'ala, ko kuma yanzu yana da harafin makoshi kamar nafa'a. Duk lokacin da aka samu fa'ala bai da harafin makoshi tsakiya, bai da harafin makoshi ƙarshe, an samu ƙaidi na farko. Haisu khalamin jalibil fathi, sai a riƙe shi wannan misali na kalmar bni min atala. Sannan iza ta'ayinu ba'dhihi ma qad ituzila, iza idan qad ituzila aka nisantar da ta'ayinu ayyanar ahadihima ba'dhihima sashin su, mi ke sa a kore ayyanar dhamma? Sai ka diba mi ke sa a yi dhamma. Abinda ke sa a wa fa'ala yaf'ulu na farko ya zan mudha'afi muta'addi ko? Yanzu misali fi'ilin mu na ramma, ramma shay'a ya gyara abu, kaga yana ta'adiya. Don hakan ga ya rummu za mu yi mai kenan, ya zan fi'ilin nan na fa'ala ba rammana ba, ba sa'alana ba, ba na fa'a ba. Sai mu diba wuri na biyu, ina naka sa'awa fa'ala yaf'ulu ya zamanto yana da wawu tsakiya kamar ƙala ko? Kaga ƙala ya fita saboda asluhu ƙawala. Sannan a samu wawu ƙarshe lamul kalima kamar da a. Sannan ba a yi mufahara ba, sai mu ɗauki fi'ili guda na sabaka misali. To sai ka diba mika ayyanar da kasara ayi yaf'ilu zalwawi fa'an wa'ada. Sannan auliya ainan kala.
Sannan auka ata, na'am kenan. Sannan al-mudha'af muta'addi lazim, kamar hanna talan. Sai kuma a same shi ya iyul fa'i, sai mu gama da shi yasara. Abinda ke samu wa fa'ala yaf'ilu ko yaf'ulu, ya zamanto bai da abin da zai sa a yi mai yaf'alu. Abinda ke sa a yi yaf'alu, abin da ke sa a yi yaf'alu ga sunan guda biyu: halqiyul aini ko kuma halqiyul lami. A kore su, sai a dawo kuma ya zan ya tsira daga abin da ke sa a yi yaf'ulu. Ga sunan guda huɗu: mudha'afi muta'addi, wawiyul aini, wawiyul lami, mufakhara. Waɗanga sun hita. Kuma ya zamanto ya tsira daga abin da ke sa a yi yaf'ilu, shine zalwawi fa'an awul ya aina nauka ataka zal mudha'afu laziman. Guda biyar ga sunan ga hayyasar da muka ƙara. Kaga idan muka ce ga su, to sai ka diba ka gani duk fi'ilin da a gidan fa'ala idan aka faɗai, to sai ka diba yana cikin waɗanga. Yanzu misali, idan ni baka ƙatala, babu saɓani gidan fa'ala yake, amma sai ka diba yana da harafin makoshi. In bai da, sai ka aje shi gehe, ka ƙare da jalibul fati, saboda bai da harafin makoshi tsakiya, bai da shi ƙarshe. Sai ka koma yoyuwa, sai ka ce to bayan wannan ai akwai dawa'ib dhammi, abun da ke sa ayyaf ulu. Mi ka sa ayyaf ulu? A samu mudha'af bai da tad'ifi, ko kuma ba mudha'afi na muta'addi, sai ka diba tsakiya ta yana da wawu, yana da wawu ƙarshe. A sai ka diba an yi mufakhara da shi, ba a yi ba. Sai ka ce to gaba ɗaya yanzu babu dalilin zai sa a yi mai yaf'ulu kenan. Sannan bai da dalilin yaf'alu. Sai ka diba da wa'il kasari, ya fara da wawu, yana da wawu, ko ya zan yana da ya tsakiya, yana da ita ta a tsakiya, yana da ya ƙarshe, yan mudha'afi na lazim, sannan yana da ya farko, kuma ga ya fa'ala. Sai ka diba ƴan uwanai, ashe nasara ya cika sharuɗan irin wanga ko bai cika ba? Daraba, akala sun cika. Duk fi'ilin da an na gidan fa'ala wanda bai da waɗanga, to gidansu guda, gidansu guda, shi za a kula. Babu dawa'il kasri, babu dawa'il dhammi, babu jalibul fathi. To wannan fi'ilan da a haka akwai mazhaba kusan guda huɗu akai. Za mu gabatar da ta ɗan Maliki. Ɗan Maliki ya ce lifaqdi shuhuratin, kuma ya kawo abin da ke kore dawa'il kasri da dawa'il dhammi guda, wato abin da ke kore ayyana dhamma ko ayyana kasara guda biyu. Ɗan Maliki shine faqadu dawa'i da faqadu shuhura. Shi ɗan Maliki sai ka diba ka dawo, shin qatala miƙa ƙayar shahar mudari'i ne? Ya qatulu. Nasara, daraba, kaga alhamdulillah, kaga waɗannan sun shahara da dhamma. Wannan shi ko irin ya burbu ya shahara da kasara. To gun ɗan Maliki ba ka da zaɓi ga waɗannan na yi musu kasara ko dhamma, tare da ba su da dawa'il kasari, ba su da dawa'il dhammi, babu jalibul fatihi, illa shahara da dhamma ta sa ya qatulu, ya qatulu zaka bar shi. Shahara da kasara zaka bar ya duribu, ya duribu, saboda yayi kaidi biyu: ainal mudari'i min fa'alta haisu khala min jalibil fathi kal mabni min atala faksir aw dumum idza ta'ayinu ba'dihi ma li faqadi shuhrati nawda'in. Ya ce faqadu shuhra. To tunda ya sa wannan, sai mu dibi fi'ilin da sai mu ɗauki a kafa atala da ya misali nashi, kowane sunan an jiyo don magare, an jiyo kasara, babu shahara gare ga ko gudansu. Don hakan ga ɗan Maliki in ya ɗauki a kafa ya akifu ko ya akufu, shi an ma'ana ta faksir audumum. Saboda idan ka diba Ya cika sharuɗan waɗannan ko bai cika ba? Ya cika. Amma bambanci ne da qatala da nasara da daraba da akala. Akala ya shahara da dhamma, nasara ya shahara da dhamma, qatala ya shahara da dhamma. Amma a kafa bai shahara da ko guda ba. Rabata bai shahara ba. Sai ka diba, babu jalibul fathi, babu da'il dhammi, babu da'il kasri, babu shahara. Don haka nan kana da huska nawa? Ka samu ka ce yar yawabu gawa mazhabar wa dan Maliki. Dan Maliki kaidi biyu ba mu, faksir aw dumum. Amma wani wuri na za ka yi yaf'ulu ko yaf'ilu da sharaɗi nawa? Biyu. Sai ka ce jalibul fathi da da'il kasri da da'il dhammi duk su gida guda. Daga rashin dawa'i da jawalib sai rashin shahara. Kenan in an samu shahara, dan Maliki mi zai bi? Shahara zai bi. In ka shahara da dhamma zai yi dhamma, in ka shahara da kasara zai yi kasara. To wannan shine kenan. Don haka yanzu idan ka diba duk fi'ilin da an ka baka, yau ana goge shi, duk fi'ilin da ka gani gidan fa'ala, to za ka iya hukunci a kai ne, za ka iya hukunci. Abu guda zai hana kai hukunci akan mazhabar dan Maliki, in babu istiqra'i, baka san fi'ilin da a gidan fa'ala ga abin da ya shahara da shi ba. Shi ko wannan sai kai istiqra'i, kila kana dibin hadisai, kana dibin waƙoƙin Laraba, kana dibin Qur'ani, sai ka diba sai ka ga wujuhu waɗanda an kai. To yanzu sai mu koma bisa ga mazahib nasu guda huɗu na kodori. Shi na don shi misali ce kalma bani min atala, kamar atala ya cika sharuɗa. To abin da an mazhabar malamai akan wannan, dan Maliki ya yi ƙaidin shahara, ash-shuhura, ya yi ƙaidi. Idan an samu shahara dole ita za a biya, amma in babu shahara fa? Yawwa. To shi ko an samu Ibnu Usfur ya halalta huska biyu gaba ɗai, sannan an jiya ko ba a jiya ba, ya shahara ko bai shahara ba. Don haka shi yanzu in ka ɗauki ƙatala, Ibnu Usfurin kana ce mai mi kenan? Ya tulu ko kuma ya ƙatilu. Kana da wannan kenan. Daraba kana da huska biyu, kamar yadda an kawo su atala da sauransu. Min faƙi da da'i bi dhammin mashtahar. Idan aka samu fi'ilin da bai da da'i, bai da jalib, to zaka samu wani ya shahara da dhamma, wani ko zaka ga ya shahara da kasara, wani ko zaka ga ya shahara da huska biyu, a ce kaza, a ce kaza. Don shi Mallam Abdullah sai ce lil asar, kabi abin da an karwaito. Min faqidi da'i bi dhammin mashtahar wal kasr wal wajhaini aula lil asar. Faksir aw dhumun faqidad dawa'i wa shuhratin wa faqidas sama'i inda Abi Hayyana wal asbati amsalihi a'immatil lugati. Amma wal Ibn Malikin bihil amrani li faqdi shuhratin mujawwazani, wal Ibn Usfurin ujiza musjala ishtahara aw sumi'a aw la wala, fa huwa yujizu damma ra'i yadribu qaisun ma'a an-nass fa anhu nadribu. Amma wal Ibn Jinn al kasru zu ta'ayyuni li yasbuta at-takhaluf allazi uni. Ibn Jinni ya ce kasara kawai za a yi, ai da an ka samu fariha ya farahu an kai mai. To shi ko tunda an samu daraba ya duribu, qatala ya qatilu, shi ba ruwa na sawa'un ko an jiya, ga abin da za a yi, kasara za a yi. Don hakan ga to yanzu idan muka diba sai mu ɗauki misali Abu Hayyana, sai mu ɗauki Ibnu Malik, sai mu ɗauki Ibnu Usfur, sai Ibnu Jinni. To yanzu idan muka ɗauka sai mu ɗauki fi'ilin yanzu ƙatala da daraba, sun ishe mu waɗannan, duk sun jawo ‘yan uwansu. Ibnu Malikin hukuncin ƙatala garai guda, ya ƙatulu kawai zai yi. Daraba Yadribu, saboda an riga an samu shahara. Shi ko Ibnu Usfurin ujiza, an halaltar da dhamma da kasara musjalan ishtahara aw sumi'a aw la wala. Don haka da su qatala da su daraba da su atala duk ga mazhaba ta matsayin su guda. Don hakan ga sai ka ɗauki ya qatulu ɗin ga to shi gare shi. Amma Ibnu Jinniyin ya dole a bar shi don Qur'ani ya toga sunan, illa dai mazhaba ta tashi. Don haka fi gairil Qur'ani, don Qur'ani tauqifiyun na. Amma duk inda ka gamu da fi'ilin da bai zo ma cikin Qur'ani ba, kuma ba Qur'ani za ka karanta ba. Don ko da ya zo cikin Qur'ani, in Qur'ani za ka karanta ka bi na Qur'ani. Amma dai in ka hita mazhaba ta kasara za ka yi abin da za ka yi. To shi na ya ce inda Abi Hayyana wal Asbati faksir awd mun faqidad dawa'i wa shuhratin wa faqidas sama'i. Bambancin mazhaba shi Abu Hayyana da sauran manyan malamai, to bancin shuhura, faqidu shuhura, faqidud dawa'i, sannan wa shuhuratin, sannan was sama'i. To uku garai. Bambanci ne Dan Maliki. Dan Maliki ya ce idan aka rasa dawa'i, shi yasa ya ce aka don mako kuma a rasa, to shi ya ƙara ya ce kuma an rasa, sai an rasa waɗannan. Don haka da abin, saboda ana jiyo kalma fi'ili an yi mai mudari'i kaza amma bai shahara ba. Shi ya bambancin sama'i da shuhura. Ana samun ga hukunci amma bai shahara ba, sai a same shi. Yanzu misali in an ka ɗauki ya ƙatulu, yadda su ɗan Maliki ya yi haka su Abu Hayyana za su da sauran mallamai, saboda ya shahara. To ba magana inda har wanda an kai masmu'i addade mu misali irin yarbutu, an jiyo shi haka, sannan saboda rashin shahara te da dhamma sai an ka halarta mai kasara, yana da yarbitu. To amma yanzu ga su Abu Hayyana, sharaɗin kai huska biyu ya zan ba a jiyo guda ba. Da abin an jiyo kasara gare ko da bata shahara ba, to ita za ka bari. To ashe in har ji ya hana ma kai huska biyu, balantana gami balle shahura min babi aula. Don haka yanzu idan muka diba kenan abinda za a lura ga wannan babi ko kuma wannan shine mazhab Abu Hayyana da ire-ire ne manya-manyan malaman lugha ko sama'i.
ko
Amma Ibnu Malikin shi kan shahara ɗayyar toge. Ibnu Jinniyin babu ruwa nai, kasara kawai ya ce ayi, bai ma magana shahara ba ko sama'i. Amma Ibnu Usfurin shi ya halalta biyu ɗin musjalan. To shine min faqidid da'i bi dhammin mashtahar wal kasr wal wajhayn aula lil asar faksir awd mun faqid as-sama'i wa faqid ad-dawa'i wa shuhratin wa faqid as-sama'i inda Abi Hayyana wal Asbati amsalihi a'immatil lughati wal Ibn Usburin ujiza ولابن مالك به الأمران لفقد شهرة مجوزان ولابن عصفور أجيزا مسجلا اشتهر أو سمع أو لا ولا فهو يجيز ضم رائي يضرب قيس مع النسف عنه نضرب ولابن جن الكسر ذو تأين ليثبت التخالف الذي أني. To wannan shine ƙarshen su. Don haka abin da zamu kulawa, babi ya ƙare na wannan. Sannan shine mahi muhimmancin babi cikin wannan littafanya, saboda yana ta'alluki da fi'ili mudari'i da kuma madin, sannan kuma su ne ke yawan kewaya, kuma su ake yawan magana da su. Don hakan ga fi'ili guda uku mun kai bayanin mudari'insu, amma madi huɗu an kai magana. Akwai fa'alala, akwai fa'ila, akwai fa'ala, akwai fa'ula. Fa'alala za mu yi bayanin mudari'i ne an ka zo can cikin waton mudari'in mazidi.
Saboda ya kai haruffa huɗu. To amma fa'ila da mun kayo bai da rigima, mudari'i ne bi za mu yi mai? Yaf'alu. Duk inda an ka ga fa'ila, mudari'i ne yaf'alu na. Waɗannan da ya ba mu kada a kula da su, don waɗannan masmu'ai na waɗanda aka jiyo sun saba na, amma dai inda ka'idar ilimin take dokat fa'ila yaf'alu. Na fi farin cikin ka ga warisa ka ce yaurasu, na san ka'idar ilimin ta zauna ma. Rashin sanin kai ya risu aka yi mai bai cutar sheka. Da ka faɗi wanda an lugawi sai ya ce ma a waɗanga fi'ilai an toge su. Wajhani fihi min hasib ma awagirta wa hirtan in ba istawli ya bis wahila wa afridil kasra fi ma min waris wa wali warim warita wa miktama wa fiktahula. Baka cutuwa in ka gamu da wanda bai ma san an toge su ba, amma ya san tasrifi, in ka ce yaurasu sai ce jayyid, karatun yayi daidai. Don haka wannan ka'ida ita za a kula. Fa'ila yaf'alu garai. Fa'ula shi kuma yaf'ulu garai, yaf'ulu garai da an ganai. Karuma yakrumu, sharufa yashrufu, zarufa yazrufu. An kiyaye wannan. Mai wahalat fa'ala huska nawa garai? Wuri na farko fa'ala ayi maimi, ana mai yaf'ilu wuri guda nawa? Guda biyar. Ana mai kuma yaf'ulu wuri, a'a, huɗu dai, huɗu gare. Yawwa, ana yi to yawwa, huɗu. Ana yi mai yaf'alu wuri biyu. To ana mai yaf'alu wuri biyu. Wannan ana yin fa'ala, in ka ga fa'ala gashi nan, to za ka yi mai yaf'ilu dokance wurare guda biyar. Idan ka ga fa'ala ya fara da ya, ce yaf'ilu, kamar yasara yaisiru. In ya fara da wawu, yi mai yaf'ilu kamar wa'ada ya idu. In yana da ya tsakiya ta, yi mai yaf'ilu kamar ba'a yabi'u ko kala ya kilu. Idan yana da ya ƙarshe, yi mai yaf'ilu kamar ataya atira ma yarmi. Idan mudha'af na lazim, ka yi mai yaf'ilu kamar hanna ya hinnu, anna ya yi nishi ya innu, zalla ya kaskanta ya zillu, azza ya girma ya izzu. Haka za ka yi mai. Ka ƙare da waɗannan wurare guda biyar. Sai ka koma waiwayuwa ka dibi gangar jiki ne. Idan an same shi mudha'af na amma mai ta'adiya, ramma shay'a sai ka ce ya rumu, shaddal mata'a ya shuddu, ba tare da ka kula da waɗannan fi'ilai da an ka bai ba masmu'ai. To sai ka koma waiwayuwa, idan yana da wawu tsakiya ba ya ba, kai mai yaf'ulu kamar qama ya qumu, kamar qala ya qulu, haka za ka yi mai. Idan yana da wawu ƙarshe, kai mai yaf'ulu kamar da aya da u ghaza yaghzu rana yarnu. Sannan idan an yi alfahari da shi, mufahara, sabaqani fa sabaqtu fa ana asbuqu, ka ƙare da shi. Sai ka koma dawa, idan ka samu fi'ilin fa'ala ka same shi halqiyul aini kamar sa'ala yas'alu. Idan ka same shi halqiyul lami kamar nafa'a yanfa'u. Ka ƙare da waɗannan wurare guda 10. To in ka same shi bai da waɗannan, kamar ka samu ƙatala, ko da ba kula da mazhabar wani mallami guda ayyananne ba, irin ta dan Maliki da ya ce ma shuhura, baka san shuhura ba. Idan ka kiyaye waɗancan formuloli, ƙatala ƙarshe ka yi mai huska biyu in kana so. Don fa'ala na bai da dawa'il kasri, bai da dawa'il dhammi, bai da jalibul fathi. To kakka kula ma da shahara ko masmu'i, bai da cika sharuɗa ba, bai cikin waɗancan. To yi mai duk wanda ka ga dama, tunda akwai malamin da zaka yi taqalidi gare. Sai ka ce ya qatilu. In ka ga daraba yadribu ko yadrubu, nasara yansiru ko yansuru, ka san gidan fa'ala wanda ba su cika sharuɗa ba. Maka da ka gamu da wanda bai cika sharuɗa ba, yi abin da ka ga dama. In an ka ce akwai malamin da haka nan, Ibnu Jinni ka ko ka ce Abu Hayyana ka biya. To wannan abin da yasa aka yi takarari ne don ya dai dan fada abin ga. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin. Amin. Amin, amin, akan Allah. Amin.